Ƙarfafa ƙarfin lafiyar jikinsu su ci gaba da 'ya'ya. Misali, sai ta zo ta yi 'ya'ya, ta yi ƙoyi, ta ƙyanƙyashe 'ya'ya takwas. A ciki mu ɗauka uku suka mutu, saura biyar. Wannan biyar sai ka killace su, a ci gaba da kula da su. Bayan wani wata 3 ta sake yin wani ƙoyi, ta ƙyanƙyashe takwas, biyu suka mutu ko uku suka mutu, wannan biyar ɗin sai ka kula da su. Ƙyanƙyasa na uku haka, ƙyanƙyasa na huɗu haka. A ƙarshen biyar biyar da kake saving, za ka samu kaji guda 20. Duk ka tabbatar kana Ƙyanƙyasa huɗu.
Ƙyanƙyasa huɗu kenan.
Ka tabbatar dukansu mata ne kake ajiyewa. Sai ka samu zakarunka guda uku ko huɗu, sai ka haɗa su. Kaga shekarar farko baka sai da ko ɗaya ba, baka da wani profit ɗinka, sale ɗinka is zero misali. To sai ka zo shekara ta biyu, sai ka zo ka ɗauki wannan kaji 20 ɗin nan, kana kula da su. Idan kowace ta baka ‘ya'ya takwas takwas su 20, za ka samu ‘ya'ya 160.
Noma tushen arziki. Mai kallon mu a wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a wannan shiri na noma tushen arziki. Shiri ne da kafar sadarwa ta Arewa a Yau take ɗaukar nauyin kawo mai sauraro, inda muke tattaunawa akan batun da ya shafi harkar nan da tsohon ciniki, wacce masu hikimar magana suka ce kowa zo duniya ka yi tarar. Shirin noma tushen arziki na wannan rana ya karɓi baƙuncin wato Comrade Abubakar Abdulhamid, masani a fagen da ya shafi albarkatun noma. Idan aka ce noma, masu hikimar magana kan haɗa shi da kiwo. To a yau za mu yi dubi ne akan irin wadatuwa na arziki a shimfiɗe da Allah Subhanahu wa ta'ala ya huwace ko ya samar wa wannan ƙasa ta Najeriya, musamman ma wannan yanki namu ta jihar Gombe, wanda Allah cikin ikonsa ya ba mu dubun dubatan matasa, kana kuma ya shimfiɗa mana ƙasa mai yalwa, kana har wa yau ya sake samar mana da ƙoramu ko in ce koganai wanda ake iya gudanar da sana'a ta noman rani a wannan jiha ta Gombe, ƙananan hukumomi da dama. Amma sai dai abun takaici shine yadda matasan suka yi sakaci, suka yi watsi da harkar ta nan da ke tsohon ciniki. Uwa uba mahukunta suka yi bar wannan ɓangare a baya, wanda noma a jihar Gombe kaɗai zai iya ciyar da arewacin Najeriya ko Najeriya baki ɗaya, matuƙar gwamnati ta yi abin da ya kamata, matasa kuma suka shiga harkar ta noma. Musamman ma idan muka duba ɓangaren kiwo, duka wannan ɓangare ne da wato da kaza ɗaya inda za a samu shekara 1 zuwa 2 za a iya samun kaji aƙalla ba a ƙasar ba su kai kaji 1000 idan har aka ba su kula mai kyau. To wani irin yanayi ya kamata, wani irin shirye-shirye ya kamata mu yi domin mu kauce wa zaman banza, mu samu hanyoyin dogaro da kai, mu bar dogaro ga man fetur, mu bar dogaro ga tattara kuɗaɗen shiga, bi ma'ana haraji, sai ma dai mu ba da harajin domin gwamnati ta samu kuɗin gudanarwa? Kada in cika ku da surutu, bari mu je ga masani a ɓangaren da ya shafi harkar ta ke, kana kuma malami a makarantar nan ta horticulture, wato makarantar koyar da aikin gona ta gwamnatin tarayya da ke a garin Daɗin Kowa, ƙaramar hukumar Yamaltu Deba a jihar Gombe. Comrade Abdulhamid, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Na'am. Ga ka masani a ɓangaren da ya shafi wato harkar ta noma, wanda a iya cewa an yi gwagwarmaya tun daga koyo aka koma koyarwa, koyarwar ma kala biyu, ana yi a aikace abin da kuke kira Turawa practical, akan yi kuma abin da kuke kira theory, wato koyarwa a aji ko kuma da fatan baki. Wanda wannan duka ɓangarori guda biyu an hango ka a jihar Jigawa, an hango ka a jihar Kano, an hango ka a jihohi da dama har Yobe, duka kana ta faɗi tashi wajen fafatawa domin koyawa matasa hanyoyin dogaro da kai a harkar noma. Mu fara da jin abin da ya ɗauki hankali ka ce bari kai haka cikin minti guda kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan.
Abin da ɗauki hankali na cikin minti guda shine ƙasar yadda muke gani take jujjuyawa. Yanzu an ce ma'aikata matasa su kawo application, daga application dubbai, a cikin yanayi mutum 300 za a ɗauka. Masu gatan wanda za su zo da takarda ta alfarma, wanda za su zo da kuɗi, wanda za su zo da ƙwarewa, dukka duk tantancewa kai shugaba Sai an zage ka, in ba ka ma sai ka gagar ɗaukar naka
Da Najeriya da iya ɗaukan aiki, za a ce za a buɗe portal a ɗau mutum 1000, sai ga an karɓi application mutum 100,000.
To kuma in ma aka ɗauki ɗan gatan ya yi karatun, abin da za a bashi ba zai ishe shi ba. To wannan abun sai na leƙa na ga ƙasar tamu tana buƙatar a yi bincike a lamarinta, tunda noma da kiwo shine tattalin arziki. Noma da kiwo shi ya tona wayannan rijiyoyin mai da ake gadara da su. In aka dawo noma da kiwon, Allah da zai iya ciyar da ba Najeriya ba, ba Afirka ba, kusan yadda wasu ƙasashe biyar suke ba da nayin kashi 90% na shinkafa da duniya za ta ci. To sai nake tunanin idan muka inganta noma a jihar Gombe, to jihar Gombe sai ta ciyar da maybe jiha 19 na arewacin Najeriya, jihar Gombe kaɗai. Taraba za ta iya yin fiye da haka, Adamawa za ta iya yin fiye da haka, saboda sun fi mu ƙasar noma. Jigawa ita ma za ta iya yin kusan kwatankwacin har ko fiye da haka. Saboda haka matasa, ina jan hankalin matasa su taso, su zo su nutsu, su dubi wannan abun wanda ya shafi harkar gona. Ita ce mafita. Wannan ita ce mafita kawai, saboda duk sana'a da kasuwa da komai, in ka duba kayan amfanin gona shine yayi ƙaranci. Shinkafa a duniyance yadda muke samun ta Najeriya, ana noma metric ton miliyan 5.5, amma abin da muke ci miliyan 7.5. Akwai giɓin miliyan 2 sai mun nemo shi daga waje. To saboda haka matasan kuma kashi 70% duk manoma ne, an ba ma iya ciyar da kanmu. Idan muka inganta noman a zamanance, to fa kamar yadda wayancan manyan ƙasashe, ƙasa biyar suke ba da kashi 90%, sannan kuma kashi 15 ne manomansu. Mu kuma nan kashi 75 shine manoman, ba ma iya ciyar da kanmu. In kashi 75 na Najeriya manoma, aka inganta noma a zamanance, aka gyara matsalolin noma, to su da suke kashi 15 suna ciyar da wani abu, to mu kashi 75 duniyar ba za mu ciyar. Gaba ɗaya Najeriya, in dai aka ɗauki abun da gaske, duniyar za a ciyar. Kaga abun da kuma shine amfanin gona, in dai ka gyara shi to international standard, ya zama ya standard na ƙasa da ƙasa, to kayanka kana ɗakin kai tallansa, wata ƙasa za ta saye shi. In ta saye shi, in aka fitar da shi, sai kuma ka shigo da wani abun da bakku da shi, ƙasar ku ta samu haraji, foreign earning, sannan kuma matasa sun samu aikin yi, aljihun zai kasance tattalin arzikinsu ya haɗu. Sannan kuma akwai abin da muke cewa sustainability, abin zai ci gaba da ɗorewa yau gudana yau da gobe. Sannan kuma akwai community development, duka karkara karkara, ci gaban al'umma ko ina. Can wani ma abun borehole ya lalace, za ga an gyara, can babu wani matsaloli sosai. Sannan kuma akwai abun da ake kiransa irin yawo yawo da matasa suke su tafi kudu, a tafi ina neman abu ne, rural urban migration, wanda ake to nan kaga shi ma za a zo a dakatar da shi, saboda me? Kowa ya samu aiki. Can ɗan aiki za ka je nema, to ka samu aikin da ya fi can ka je kana wulaƙanta, kaga babu mai fita. Bayan haka kuma akwai yadda za a samu ita gwamnatin local government, gwamnatin jiha, gwamnatin tarayya, kowace za ta samu kuɗin shiga. In ta samu haraji nata, in ta samu kuwa za ta ƙara juyo hankali, ta ƙara inganta muku wuraren ku. Saboda haka abinci, food security, mun samu yalwan abinci, tsaro ta harkar abinci, na kuma rashin tsaro a ƙasa za a zo a yi magance shi. Insecurity da yawa da insurgency duka za a zo a magance shi. Malam, wato Nigeria idan muka tashi muka ɗauki agribusiness, matsalar da ake fuskanta, manomanmu sun ɗauki agri kaɗai, ba su ɗauke shi a sai business, ba su ɗauke shi sana'a kasuwa ba.
Noma, amma noma a matsayin sana'a ba.
noma ba su ɗauke shi Kaɗai sana'a ba. Idan mutumin wani yanki na
Menene noma, menene noma a matsayin sana'a?
Noma shine wanda zai iya girbe shinkafa buhu 100 a gonarsa. Misali yanzu buhun shanshara naira 40,000 40,000, sai ɗauke ta ya kai kasuwa, sai da buhu 100 miliyan 4. Amma ka ɗauki noma as agribusiness, noma da kasuwanci, kana da buhu 100, sai ka ɗauka kai shi kamfani, sai a je a gyara maka ita, a zamanantar da ita dawo 50-50 kg, sai ka samu buhun ka 100. Za ka in ka misalin a madadin ka sayar da ita miliyan 4, sai ka ƙara 600,000, Sai aka gyara, aka zamantar da ita, kaga ta tashi 4,600,000 misali. To a wannan da aka gyara, to kowane buhu zai koma kamar 60,000 60. To tun da an gyara an zamantar 60,000 60, kaga za ta tashi miliyan 6. To a madadin ka sai ya kaga ka samu rarar 1,400,000 saboda wannan Riba na gyarawa da kai.
riba.
A haka kuma ita kamfani, ma'aikatan da kaga ka kai su ma sun samu aiki ne. In ba kai ba, kaga su ma gwamnati kamfanin za ka rufe, sai an samu aiki da zarar kuna yi division of yawa, da zarar ana yi, mai noma ya noma, kun kayi an gyara. Sannan kuma in ka gyara 60,000 60 ma, kai ba ka sai da ba za ka sai da shi haka ba. Me za ka yi? Sai ka duba community ku, anguwar ku, irin akwai mata, yan mata masu sayarwa, akwai samari masu sayarwa. Irin amfanin manyan wayoyin nan za su zo, wata za ta yi tallansa a waya, wani wuri wani zai gani yana son buhu 10, wani kwano 10, yawa har ka sada zumunta. To sai da a cikin sati ɗaya za ta iya sai da kamar buhu 20 ko 30. Don ka samu mutum biyar suka yi tallanta a sati ɗaya suka sayar da ita, idan su biyar kowa zai sayar da buhu 20 20, a kowane buhu zai samu misalin 3,000. In kai 3,000 sau 20, yana zai samu 60,000 A rana ɗaya.
A rana ɗaya.
To je kama 60,000 nan.
Ya kai lokacin albashi.
Albashi.
Da ake ta takaddama a kai.
Yawwa, an gagara cimma matsaya kan.
An gagara cimma
To misali ma je ka a kwana 10 aka sayar ta samu 60,000, ko samu matashi ya samu 60,000, tattalin arzikinsa ya faɗo faɗo. To kuma idan ta ƙare, su kuma ba za su baka, za su ci a to da Allah ka ci gaba da kawowa. Sai ka je ka sayo shansharan, ka zo ka ba kamfani su gyara. Su kuma in ana gyara ana kawo, su ma sai su shigar, su ma sai su samu tattalin arzikinsu. Kai ka sayar, a madadin ka sayar da ita miliyan 4, ka kai kamfani aka gyara, ka ba su 600,000, su ma sun samu ƙaruwa. Nan kuma kai sai ka ƙara samun ƙaruwar miliyan 1,400,000. Sai ka zo sai ka ba wa ko ƴaƴanka ne ko ƴan uwanka ne ko maƙwabtanka ne, ka ba su, tattalin arzikin su inganta. Ka ƙara haɗa danƙon zumunci tsakanin ku, ba za ka ƙara samun matsala ba. Sannan kuma wata duk wani abu na rayuwa, ba fata ke wata ran ba ka raye a cikin su, Allah ya arzikin wani, za su kula da bayan ka. So a haka kuma duk buhu idan ka tashi sayarwa, ita gwamnati local government ko ne ta ba ta revenue, ita ma ta samu tallafi. To da in this, a wannan process, a wannan yanayin abin da tattalin arzikin ya inganta, babu fitintinu da sauransu. Wannan kenan. Idan ka ɗauko tun da shi agribusiness, kasuwancin aikin gona, is very wide, yana da zurfi sosai. Kamar wannan local chicken production, yanayin yadda ke fara karfafawa akan harkar kiwon kaji namu na gida misali.
Kaji wannan da aka sani.
Eh, Da aka sani, wanda aka sani, matashin da ba shi da jari, ɗalibi ne, ko kuma yarinya ce budurwa, yadda za a tallafa rayuwar ma wani abu, ko kuma wannan ma'aikaci ne ya yi ritaya, ko kuma yana aikin albashin ba zai ishe shi ba, ta ya za a yi da rayuwar? Wannan kiwon kaji, in kana da dubun ka 15 ka fara yin sa, Ka fara da misali 15,000, shekara ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar, ina mai tabbatar maka abun da zai baka labarin sai a hankali.
Aka fara shi. Ba mu labari yaya.
Ka sayi kaza, kana da dubun ka 15, ka je ka sayi kazar 6,000, ka samu zakara maybe 8,000, ka zo kana ba su gero da dawa, dusan masara, dusan alkama. Sai ka ga abun da suka fi ci, abun da suka fi ci, sai ka ɗora su a kai. Sai ka samu ruwanka kana ba su ruwa, sai ka samu ganyen zogale, sai ka dafa zogale, ruwan zogalen sai ka samu wannan farin roba da ake zuba kaji ruwa, sai ka zuba kofi 2, sannan kuma sai ka saka kofi 1 na ruwan zogale. In kana ba, zai ƙara ƙarfafa ƙarfin lafiyar jikinsu, su ci gaba da 'ya'ya. Eh, misalin sai ta zo ta yi 'ya'ya, ta yi ƙoyi, ta ƙyanƙyashe 'ya'ya takwas. A ciki mu ɗauka uku suka mutu, saura biyar. Wannan biyar sai ka killace su, a ci gaba da kula da su. Bayan wani wata 3 ta sake yin wani ƙoyi, ta ƙyanƙyashe takwas, biyu suka mutu ko uku suka mutu, wannan biyar ɗin sai ka kula da su. Ƙyanƙyasa na uku haka, ƙyanƙyasa na huɗu haka.
A ƙarshen biyar biyar da kake saving, za ka samu kaji guda 20. Duk ka tabbatar kana Ƙyanƙyasa huɗu.
Ƙyanƙyasa huɗu kenan.
Ka tabbatar dukansu mata ne kake ajiyewa. Sai ka samu zakarunka guda uku ko huɗu, sai ka haɗa su. Kaga shekarar farko baka sai da ko ɗaya ba, baka da wani profit ɗinka, sale ɗinka is zero misali. To sai ka zo shekara ta biyu, sai ka zo ka ɗauki wannan kaji 20 ɗin nan, kana kula da su. Idan kowace ta baka ‘ya'ya takwas takwas su 20, za ka samu ‘ya'ya 160. Je ka daga ƙyanƙyashe sun nan zuwa kafin su girma, matsala nan can da can ake ɗan samu, a ce guda 60 su mutu ko a rasa su, za ka tsira da guda 100. A 100n nan sai ka ɗauki guda 20, sai ka ware su iri a gefe, saura guda 80. 80 ɗin nan suka girma, in za ka sai da su, idan 5,000 5,000 ne za ka sai da su, abin da za ka samu, za ka samu 400,000. Ƙyanƙyasa ta farko. Ƙyanƙyasa ta biyu ma za ka samu dubu ɗari Kana ajiye 20 a kowane gurbi.
Sannan kuma ka ajiye wani a
Ƙyanƙyasa ta uku ma haka, ƙyanƙyasa ta huɗu ma haka. To 20 20 da kake ajiyewa ɗin nan, ƙarshen shekara kana da kaji 80. Ga kuma 20 ɗinka masu ƙyanƙyasa, sai za su zama saura, za su zama 100. Sannan kuma kana sai da wancan 400,000 huɗu sau huɗu, kana da mai ka samu 1,600,000 a shekara ta biyu kenan. Tunda shekara ta biyu sale ɗinka, kasuwarka is zero, ba ka sai da komai ba, zero profit. A shekarar ka ta uku kana da uwayen mata na kaji guda 100, sannan kuma kana da zakarunka ka saita su guda 20. To shekara ta uku sai ka zo wannan kaji 100, idan kowace za ta baka ‘ya'ya takwas takwas, in kai takwas sau 100 zai baka ‘ya'ya 800. A je kafin su girma 200 a rasa su, nan da can an samu ala kafin su girma sun mutu, sauran kaji 600. 600 nan sai ka ɗauki kaji 100 sai ka ajiye su, saura 500. In kaji 500 nan suka girma, kana sai da su a 5,000 5,000, abinda za su baka shine za su baka wajen miliyan 2.5, 2.5. Wani ƙyanƙyasa na biyu za su baka miliyan 2.5, wani ƙyanƙyasa za su baka miliyan 2.5. Ƙyanƙyasa hudun nan kana sayarwa miliyan 2.5, miliyan zai baka miliyan 10 a shekara ta uku. Sannan kuma kana ajiye 'ya'ya 100 100 100 har lokaci huɗu, kaga 400. Ga masu ƙyanƙyasan ka guda 100 sun zama 500. To a shekara ta huɗu wannan miliyan 10 da ka samu, daga nan fa wurin da kake yayi kaɗan. In ma kango ne ko wani za ka nemi haya, in kuma kana ba gwamnati haraji, Za ta baka wuri.
Za ta baka wuri.
Corporate Affairs Commission kana ba su, suna ƙara kula, suna ƙara baka shawarwari yadda za ka inganta. Kana tare da Standard Organization of Nigeria, kuma suna inspecting inda kake aikinka, suna baka shawarwari, kai certifying international standard, a saka gonarka ita ma tana cikin international gonakai. To idan kana yin wannan,
Ka kai cimma matsayin kasuwanci.
Kasuwanci na ƙasa da ƙasa, ana tallan kayanka a ƙasa, a duniyance. Wata ƙasa za ta ga irin wannan kajin, product ɗin wanda ake ce musu organic farming, wanda kiwo ne wanda ake yin sa ba tare da wani magunguna ko wani abu ko wasu kododi ba. Organic abubuwa, eh. Yau akwai ƙasashen da irinsa suke so. To a wannan yanayi za su gani, sai wata ƙasa da ce tana son irin wannan kajin, sai ku yi agreement da su, maybe duk sati za a yanka musu guda 5,000. So fa in a gonar taka za a zo a gina wurin yankawa, kamar fatar yankawa wanda za ta yi reaching international standard. Yauwa, in aka zo a yanka, a gyara, a yi dressing, a yi packaging nasu, a sa a cargo airport, ya kai wancan ƙasar. In ya kai wannan ƙasar, kaga za a sayar. In aka sayar kuma, abun da Najeriya take da buƙatarsa, su kuma sai a tafi a da shi. Wannan foreign earning exchange, a shiga da fita kasuwancin, ita gwamnatin ƙasar ku za ta samu wannan haraji wurin fitarwa, wurin shigowa da shi za ta samun haraji. Kaga daga nan ita ma tattalin arzikin ta ya ƙaru, kai kuma ka zama mutum mai muhimmanci. Saboda haka kaga a dalilin wannan ka samar da aikin yi wa matasa, bunƙasa tattalin arzikinsu, Aikin ya zama ɗorarre koyaushe ba yankewa. Na fa inganta karkara, kuna tallafa raya karkara, wasu abubuwa na karkara kana wannan. Ka duba karkara, ka duba wasu matasa, ku ɗauki ɗawainiyan karatun su ko wani ka ɗaya yan karkara ka ba su aiki, kaga ka raya karkara. Nan kuma akwai fitar da kayan gona zuwa ƙasashen waje, kaga wannan na yi magana sa ana samun riba. Na kuma magance yawon matsalar irin tafiya.
To, Comrade Abdulhamid, ganin lokaci ya fara hararar mu, na san za mu tattauna kuma ga shirye-shiryen duba mu kammala su ba, amma dai za mu duba wani shirin nan da ke saboda lokaci ko kowane sati mu dinga kawo masu sauraron mu da sauraron mu yadda ake kiwon kaji a gargajiyance, musamman ma iyayenmu mata a cikin gida, domin mata da yawa za ka ga ana samun takaddama ko faɗa nan da can tsakanin kuɗin omo ko kuɗin magi tsakanin da mai gida. Idan kika riƙi wannan sana'a, uwar gida kina kallo na, na tabbata cewa ba ke ba tambayan kuɗin omo ko kuɗin magi a wajen mai gida, sai dai ma ki taimaka wa mai gida da wasu 'yan kuɗaɗe ya Allah na samu ya motarsa in zai fita aiki lokacin da shi bai da shi. To yana da kyau iyaye mata a ɗan killace, a samu keji a cikin gida, a ɗan ajiye inda za a ɗan fara. An ce wai da rarrafe akan tashi. To kin ga yadda za ki fara da kaza ɗaya tal har ki zo miliyoniya cikin shekara guda. Muna fata iyayen mata za a bi wannan shawari da Comrade Abdulhamid Abubakar ya kawo mana da ke kuma za mu ci gaba da gayyatar shi cikin wannan shirin na tattaunawa. A wannan gaba zan so Comrade ka yi sallama da masu kallon da sauraron mu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Arewa a Yau TV, mun bar ku lafiya.